Inda a jihar Kano wasu masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa suka harbe ɗan uwansu yayin da suke yunƙurin garkuwa da wasu mutane. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama mutum uku waɗanda ake zargi da ƙoƙarin yin garkuwa da mutane. Jihar Kano dai ta yi ƙaurin suna game da ayyukan 'yan daba da 'yan bangar siyasa. Amma garkuwa da mutane wani sabon al'amari ne da ke neman zama ruwan dare a yankunan jihar, musamman a baya-bayan nan. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Al'amarin da ya auku ne a ƙauyen Yarimawa cikin ƙaramar hukumar Tofa a jihar Kano, inda gungun masu garkuwa da mutanen suka auka garin tsakar dare bisa babura ɗauke da munanan makamai. Wani mutum da lamarin ya auku a kan idonsa kuma ya buƙaci da kanan ambaci sunansa ya ce miyagun sun dira a gidan wani mutum, kuma nan take suka fasa ƙofar gidan suka kama wasu. Sai dai ana kici ne tafiya da su ne mutum guda ya ƙwace ya gudu, kuma ana ƙoƙarin a harbe shi. Sai 'yan bindigar suka kuskure suka ɗirka wa ɗan uwansu bindiga.
Daidai gabar da shi wannan yaron ya fara fitowa daga cikin wannan banɗakin, bayan sun make shi suka ci gaba da dukansa da sara da adda, sai ya miƙe kawai sai ya fita da gudu. Yana fitowa a guje, to akwai wani da bindigarsa, sai Allah ya bashi iko ta jikinsa ya bi hankalin mutumin yana gabas yana harbi.
Akwai ɗaya daga cikinsu wanda ya daki wani tsoho ya fasa maka da sanda. To yaron sai yunƙuri kawai zai rungume ya riƙe shi wannan mai sandar wanda ya dukan. Wancan na gaba mai harbin can yana juyowa ya hange su, kawai yana juyowa yaron Allah ba shi iko sai ya tura shi wannan wanda suka kashe nasu, kawai ya argiza shi kuma ya baya, shi kuma sai ya buɗe masa wuta, shi ne masa harbi biyu ya mutu. Kawai sai suka ƙyale shi suka bar shi a wurin. Ni tunani na ma ko yaro na suka kashe. A na rage ma mazance, akwai wani yaya na shi kuma da ya fito, maƙocina ne ya fito, shi ma sun harbe shi, sun harbe masa kafafuwansa guda biyu har suka karya masa kafa ɗaya.
An kama wasu daga cikin masu garkuwa da mutanen ne ta bin diddigin wayar mutumin da ya mutu, kasancewar ba su tafi da gawarsa ba. SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya ce suna bincike don gano sauran waɗanda ake zargi suna da hannu a wannan aika-aika.
A lokacin da suke yunkurin fita daga wannan ƙauye, sai mutane suka yi kansu inda suka harbi wato 'yan garin mutane biyu a kafa, wanda kuma an garzaya da su asibitin Tofa, wanda kuma an sallame su daga baya. Daga nan kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarnin a gudanar da bincike na kwakwab akan wannan lamari. An kamo waɗannan wato masu wanda ake zargi da su ne da aikata wannan aika-aika din, wanda yanzu haka bayan an kama su sun tabbatar da cewa su ne suka je gidan wannan mutum, kuma wannan wanda aka harba ɗin ɗan uwansu ne, wanda su suka faɗa mana sunansa. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
Bayanai na cewa mutum guda da masu garkuwar suka tafi da shi daga bisani ya kuɓuta. An fi sanin matsalar ayyukan 'yan daba da faɗace-faɗacen 'yan siyasa a jihar Kano. Sai dai a baya-bayan nan ga alama an fara ganin karuwar matsalar garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a sassan jihar, abin da ya sa jami'an tsaro suka ce sun tashi haikan don daƙile matsalar, inda kuma suka nemi haɗin kan jama'a wajen bayar da bayanan da za su taimaka wajen kama masu aikata wannan laifi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.